خير الخلق أجمعين وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
نعم.
وبعدها حليمة السعدية فظفرت بالدرة السنية، نالت به خيرا وأي خير من سعة ورغد ومير. وقام في سعد بن بكر عندها أربعة الأعوام تجني سعدها. وحين شق صدره جبريل خافت عليه حدثا يقول، ردته سالما إلى آمنة وخرجت به إلى المدينة.
نعم. وبعدها حليمة السعدية فظفرت بالدرة السنية. وبعدها bayanta, ma'ana bayan Suwaibatul Aslamiyya da ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Halimatu Sa'adiyya, sai Nana Halimatu Sa'adiyya, fa zafirat, sai ta rabauta, bidurrati, da lu'ulu'anya, as-saniya, mai haske, nalat bihi khairan, ta samu alheri da shi, wa ayya khairi, matuƙar alheri, min sa'atin, na yalwa, wa ragadin, da jin daɗi, wa mairi, da abinci. Idan ba a manta ba, muna magana ne akan shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A al'adar Larabawa, idan an haifa musu ɗa, suna kai ɗansu ƙauyuka saboda a shayar da shi, wanda a cikin kai yara na birni ƙauyuka shayar da su akwai hikima. Na farko, yaran ƙauye sun fi yaran birni wato rashin tsoro, rashin tsoro. Yanzu abin da zai baka mamaki, yaron birni wani in ya ga mage sai gudu, amma yaron ƙauye in ya ganta sai ma ya cakume ta saboda ba shi da tsoronta. Ko ƙananan dabbobi, ɓera da makamancansu da ƙadangare, to yanda yaran birni suke tsoronsu, yaran ƙauye ba ruwansu da wannan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai aiko shi da annabta, to zai ahala shi, ma'ana zai cancantar da shi, ya gina shi da abin da da shi wannan annabtar za ta isar da saƙonta. Idan ya zauna a ƙauye, zai koyi fasaha irin ta mutanen ƙauye, zai koyi wato yare, harshe irin na mutanen ƙauye. Da dama idan mutum ya zama harshensa na birni ne, to akwai abubuwan da in ya faɗa ba za a iya ganewa ba, ko in an faɗa masa ba zai iya ganewa ba. Amma idan ya zauna a ƙauye, to zai koyi waɗannan abubuwan. Da kuma abin da ya shafi sadaukantaka, shahama, da abin da ya shafi gwarzantaka, shaja'a, to duk wannan ana koyo su a ƙauye. To da ya zama al'adarsu su Larabawa suna ba da ɗansu zuwa ga wannan shayarwa don ya samu wannan abun, to sai ya zama shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama an shayar da shi a ƙauye. Wadda ta shayar da shi ita ce Nana Halimatu Sa'diya. A kafin mu je kan karatu, sai mu ji abinda wato ita Nana Halimatu Sa'diya ta faɗa da kanta. Tana cewa mun fito, na fito daga garinmu tare da ni da mijina. Mijin nata shine ake kira da Abu Kabsha. Ta ce mun fito da ni da shi da wani ɗana ƙarami.
wanda wasu malaman sira suke cewa shine Abdullahi bin al-Haris, wanda take shayarwa. Mun fito a cikin taron mata daga Banu Sa'ad, mun zo cikin wato birnin Makka, muna neman 'ya'yan da za mu shayar. Ta ce a wannan shekara da muka fito, shekara ce mai tsananin fari, ana cikin fari na babu abinci. Ba farin bai tsaya akan mutane ba, har dabbobi, domin shi tsiro da shi ne dabbobi suke samun abinci, kuma da shi ne mutane suke samun abinci. Sannan idan dabbobi suka samu abinci, za su yi nono. To kuma nono mun sani yana daga cikin abinciccikan Larabawa. Balarabe zai iya shan nono da safe, ya sha nono da rana, ya sha nono da daddare, ya ɗauke shi a matsayin abinci. To idan babu dabbobin da za a sha wannan nonon, ko ga dabbobin ba su da nono, to ana cikin wahala kenan. Ta ce wannan shekara shekara ce wadda muke cikin fari sosai. A gidanmu, ta ce, ba mu da komai sai wata jaka ta fara, jaka fara. Shi ko duk mutumin ƙauye jaki wani abu ne darura a wajen kowa, kaman dole ne ma mutumin ƙauye ya zama yana da jaki, in banda zamani da ya zo da wasu abubuwan da jakin zai iya yi, kamar zamani yanzu suna yin babura saboda ɗauko amfanin gona, saboda ɗauko kaya da makamancinsu. Ko yanzu muna ganin irin yadda mutanen ƙauye suke amfani da amalanke a ɗora wa jaki a kai taki gona, kuma a ɗauko amfani daga gona a dawo da shi birni. Ta ce to gidanmu ba mu da komai sai wannan jakar tawa fara, sai kuma wata raƙumanmu tsohuwa, raƙuma tsohuwa. Ta ce wallahi wannan raƙumar tamu idan an zo a tatsi nononta ko ɗigo ɗaya baya fitowa a jikin ita wannan raƙumar da muke da ita. Kuma tare da haka kullum da daddare ba ma iya bacci, saboda yaron nan da nake shayarwa, shi Abdullahi ibn al-Haris, kuka kuka saboda ba shi da abin da zai sha saboda tsananin yunwa. Ta ce kuma ni a nonona babu abin da yaron nan zai tsotsa don ya hana shi bacci, don ya sa shi bacci. A raƙumanmu, kamar yadda ta faɗa, babu ɗigo ko ɗaya na nono. Ta ce to muna haka sai lokacin fita neman ‘ya'ya shayarwa yayi, sai muka fito tare da matan garinmu. Ƙabilar su ita ce ake ce musu Banu Sa'ad. Fa atataha min ali sa'adin fatatun qad abataha li faqri harruda'a inji Busiri. Ta ce muka fito muna neman taimako kuma muna neman yayewar halin da muke ciki. Ta ce muka fito muna neman 'ya'yan da za mu shayar, muka shigo Makka. Ta ce babu wata mace daga cikinmu da muka zo Makka sai da aka bijirar mata da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ta ƙi karɓa in an ce mata wannan yaron maraya ne. Matan da suka zo suna rabuwa ne gida-gida, kowace mace ta leƙa gida ta yi sallama ta ce akwai ɗan da za a shayar. Su masu ɗan za su tsaya su kalle ta, sifarta, idan ta musu sai su ce eh, akwai yaron da za a shayar. Ita kuma sai ta shigo sai ta ce a bata yaron. Idan an bata yaron sai ta faɗi sharaɗin abin da za a biya ta, in ya yi mata ta ɗauka, idan bai yi mata ba ta aje. To ita na Halimatu Sa'adiya ta ce babu matar da muka je da ita cikin wannan tafiyar sai da ta zo aka ba ta Annabi, ita kuma ta ƙi karɓa. Ƙin karɓar su, duk wadda aka ce mata, domin babu wadda za ta ga Annabi ta ji ba za ta ɗauki shi. To amma da an faɗa mata cewa wannan yaron maraya ne, ba shi da baban shi ya rasu, to sai su ga me za mu samu, kamar yadda Busiri ya ce suna cewa qulna ma fil yatimi anna ghana'u Ai ba mu da wadata cikin maraya, mu ɗau maraya, ai babu abin da za mu samu kenan. Ita kuma duk gidan da ta je ta ce akwai yaron da za a shayar, in an kalle ta sai a ƙi bata ɗa, saboda ita kuma yunwa ta yi alamu a jikinta, ga alamun tufafinta ba su da tsada, sun tsufa, ga alamun ƙasusuwa duk sun fito a jikinta, babu alamar wani abu da ɗan da ka bata zai tsotsa ya sha. To kuma kun san iyaye da san ɗa, ba za su so su ɗauki ɗansu su kai shi inda ɗan zai sha wahala ba. To saboda haka in sun zo sai su ce a'a, ba za mu bata ba, kamar yadda wato masu ‘ya'yan da za su shayar ɗin su suka ƙita saboda ramarta, saboda bushewarta. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ƙi karɓar shi saboda maraya ne. To shine ita take cewa haka muka zama, sun samo ɗa, muni ban samu ba. Ta ce babu wata mace kamar yadda muka faɗa daga cikinmu sai da ta samu ɗa. To lokacin da aka zo mata sun haɗu kowace da ɗa a tare da ita za a koma gida. Sai na ce, ta ce sai na ce wa mijina, ni fa ba na so in koma gida ai mun dariya ban samu ɗan da zan shayar ba. Ko in koma wannan yaron da aka ƙi ɗauka ni in ɗauke shi. Ta ce wallahi ni zan je in ɗauko shi da dai in koma ba ni da ɗa a mun dariya cikin matan da muka zo da su, to zan koma in ɗauko shi. Ta faɗa wa mijinta wannan shawara. Sai shi mijin ya ce mata, ba laifi in kin yi hakan, Allah ya sa ɗan da za ki ɗauko ya zame mana albarka. Ya yarda da ita kenan. Za ka fahimci korewa manzon Allah duk wani abu na illa. Ai kaga da ta zo za ta je ta ɗauko shi, ba bujirewa mijinta ta yi ba, sai da ta nemi shawararsa. Wannan zai nuna ma tana da biyayya a wajen mijinta. Kuma shi mijin mai raja'i ne a wajen Allah. Ya gaya mata cewa ki je ki ɗauko shi, muna fatan Allah ya sa wannan yaron ya zame mana albarka. Ta ce shikenan, sai na koma. Da na koma sai na ce a bani shi. To dama a zuwanta na farko sanda ta shiga gidan, shi Abdulmuttalibi kakan Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai ba da shayarwar, bai kalle ta irin kallon da mutane suke mata ba. Su mutane suna mata kallon bushewa a jikinta, shi kuma bai kalli wannan ba. Kawai ya ce mata muna da yaro, amma sharaɗinmu sai yaron ya kama nononki, kuma maraya ne. To da ta ƙi karɓa saboda maraicin, to da ta dawo za ta karɓa, ta ce na yadda zan karɓa. Sai aka ce to ki ɗauke shi yanzu mu gani, ki ba shi nono, idan ya kama sai ki tafi da shi. Ta ce na karɓe shi, ina karɓar shi na ba shi nono sai ya kama. To yana kamawa ɗin nan, ta ce sai na ɗauko shi. Ta ce amma fa ku sani ba abin da ya sa na ɗauko shi sai dan ban samu waninsa ba. Da na samu waninsa to ba zan ɗauke shi ba. Ta ce to yayin da na dawo da shi cikin jama'anmu, sai na ɗora shi akan cinyata, na ba shi nono na, ya kama ya sha abin da ya kamata ya sha. Babu fa nonon a jikinta. Yaron da ta zo da shi kuka yake saboda in ya sa bakin shi ma fata kawai yake tsotsa. Amma tana ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya halicci nonon. Manzo Allah yana kamawa ya sha ya ƙoshi, arziki ya zo. Wannan yaron mai kuka sai ta ɗauko shi, shi ma sai ta bashi, tana bashi sai ya kama sha. Sai ta ga ya nutsu, hankalin shi ya kwanta. To da ta ga haka ya sha har ya ƙoshi, kuma ɗan uwansa ma ya sha ya ƙoshi har ya yi bacci. Ta ce a wannan yanayin shi kuma mijina yunwa ta ishe shi, sai ya ce bari in je wajen waccan raƙumar da muka zo da ita, ƙila tahowar da muka yi da ita ta ɗan cicci wani abu a hanya, ƙila za a iya samun nono a jikinta. Ya ce yana zuwa sai ya samu raƙuman nan hantsarta ta cika tab, ya tatsa ya sha, ya tatso ya kawo wa ita Nana Halimatu Sadiya. Ta ce har sai da muka tike wajen ƙoshi, ma'ana sai da muka ƙoshi ga baki ɗayanmu. Ta ce muka kwana a fiyayyen darare tun da muke ba mu taɓa kwana a irin wannan daren ba. Mu kwanta, yaro na ya yi bacci, ni in yi bacci, shi ya yi bacci saboda ƙoshi. Ta ce ba mu taɓa yi ba, amma wannan rana sai muka samu haka. Da muka wayi gari sai na ce wa mijina, da muka wayi gari sai shi mijin nata, shi Abu Kabsha, sai ya gaya mata ya ce ki sani ke Halima, wallahi kin samo mana halitta mai albarka, kin samo mana nasama halitta mubaraka mai albarka. Kun ga tun anan Abu Kabsha bai kalli annaba a matsayin mutum ba, cewa ya kin samu mana wata halitta mai albarka, saboda ya san wani mutum da aka haifa ba shi da irin wannan albarkatun da ai al'ada su ce sana'a ta ce shayarwa, bata taɓa samun ɗa irin wannan ba. Kuma yanzu ma ga haɗin tare da ita, amma ba a samu wannan abun ba. Sai ya gaya mata cewa wallahi kin samu mana wata halitta mai albarka. Ya ce ita kuma sai ta ce, sai na ce ni ma wallahi na ga haka, kuma ina ƙaunar wannan albarkar a tare da mu. Ta ce sai muka fito muka hau jakata, wadda jakan nan da suka taho a kanta tun daga gida, in an taho wuce su ake, kuma in an wuce su idan an zo zango an zauna sai an jira ita Halimatu Sa'adiya ta ƙaraso sannan a tafi. Dalilin kuwa jirantan saboda jakar yunwar da take tare da ita ba za ta iya sauri ba, ga kuma nauyin waɗanda ta ɗauko. Saboda haka dole tafiya ce za a rinƙa yin ta wato tinkis-tinkis, tafiya ce za a dinga yin ta a hankali. To shine take cewa da muka hau wannan jakar, na ɗora shi akan ita jakar tare da ni. Ta ce na rantsi da Allah sai ga jakan nan tana wuce duk ayarin da muke tare da shi. Tafiya take yi, tafiyar da jakunansu babu wadda za ta iya irin wannan tafiyar da jakata take. Har sai da su matan da suke tare da ni suka rinka ce mini, ya ke diyar Abi Zu'aibin, ki tausaya mana, ki bi mu a hankali, wai wannan ba jakan nan taki bace wadda kike kanta sanda muka taho? Tace sai na ce musu ita ce. Suka ce wallahi, ta ce wallahi ita ce, yanda kuka ganta nan ita ce dai. Ta ce sai na ce musu amma fa ku sani lallai akwai wani sha'ani tare da wannan jakarta. Ta ce lokacin da muka zo garinmu, muka zo gidajenmu Banu Sa'adin, ban san wata ƙasa a cikin ƙasashen yankinmu da ta kai wannan garin namu na Abu na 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 Banu Sa'adin fari da yunwa ba. Duk garuruwa ban san garin da ya kai wannan garin fari da yunwa ba. Ta ce dabbobi na suna fita wajen kiwo su dawo da yunwa, amma muna komawa dabbobi na da suka fita kiwo sai ga su sun dawo a ƙoshe, kuma hantsarsu ta cicciku da nono. Ta ce mu sha, muka tatsa, muka sha. Wani mutum a garin a duk inda yake in yunwa ta ishe shi, to ba inda yake zuwa ya samu abinci sai ya zo gidan Nana Halimatu Sadiya. Gidan da ba mai iya zama, Amma daga ɗauko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya zama mutane suna baro gidajensu su zo gidanta, sai gidan ya zama majalisa. Har yanzu idan kana so ka gane gidan mutum mai wadata kuma wanda wadatarsa take amfanar mutane, to a ƙofar gidan shi ake ganewa. Za a iske mutane a zaune saboda zai ba su abin da za su ci, duk abin da suke nema to za su samu a wajensa. Ta ce to sai gidan namu iya zama haka, mutane daga ko'ina suna zuwa wurinmu. To da ya zama al'adar mu haka, mutanen gari suka fahimci dabbobinsu in sun je kiwo sun dawo, yanda suka tafi haka suke dawowa. Amma nawa idan sun tafi sun dawo, suna dawowa a ƙoshe. Sai suka rinka cewa masu kiwon dabbobin, wai ku me yasa ba kwa zuwa inda dabbobin Halimatu Sa'adiya suke kiwo, kuma ku dinga kiwo a can? Suka ce tare inda dabbobinta suke zuwa, nan dabbobinmu suke zuwa, kuma tare suke yin kiwo da ita da su. Sai suka ce to abun mamaki, ita dabbobinta suna dawowa a ƙoshe, mu kuma namu suna dawowa a yunwace. To ta ce na fahimci wannan, ba mu gushe ba muna samun wannan ƙarin da wannan albarkar tare da shi da yake zaune a tare da mu. To kaga abinda malamai suke ta faɗa mana cewan idan an zauna da annabi ba za a yi tsiya ba. To ai annabi dama ya faɗa, ba shi ba ma, ya ce bayin Allah na gari masu zikirin Allah, hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, mutane ne da abokin zaman su baya tsiya. To ina ga shi annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna tare da kai ya zamana ka samu tsiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. To ya za a yi yanzu kai ka zauna da shi? Yanda za a kai ka zauna da shi ɗin nan shine wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. In dai kana cikin su ba zai musu azaba ba. Ka sa manzon Allah a zuciyarka, ka sa manzon Allah a zuciyarka. In dai ka sa annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarka, to babu kai babu tsiya. Tsiyan nan da mutum zai kai ga kamar ya ɗaga hannun shi ya ɗora a kai fashe da kuka saboda bala'i, to ba za ka samu kanka akan wannan ba. Duk yanda wani abu ya taso maka, to Allah zai ɗauke ma saboda ka sa masoyin shi a zuciyarka, ka sa masoyin shi a tunaninka. To tunaninka ba zai wahala ba, zuciyarka ba za ta wahala ba. Wannan ma manzo Allah yana yaro ne, yana halin shayarwa, amma ta ɗauke shi, wannan arzikin ya same ta. Sai Allah ya bata sakamako, manzo Allah ya samu abinci daga gare ta, ita kuma ta samu abinci saboda manzon Allah yana tare da ita. Ta ce haka muka zauna da shi har shekara biyunsa na yayi, shekara 2 na yayi. To da ya shekara 2 sai na yaye shi. Ta ce amma fa a wannan shekaru biyun yana yin girma, girman da ba irin wannan girman yara suke yi ba. Kullum in ka gan shi aka ce wannan shekararsa 2, kuma aka auna shi da wani ɗan shekara 2, to sai an ga annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya tsere wa wancan a tunani, ya tsere wa wancan a girman gaba. Domin kamar yadda za mu ji a gaba, abin da ya faru da shi in ba wanda yake da manyan shekaru ba, to ba zai iya riƙe abin har ya yi bayani a kansa ba. To bayan ta yaye shi yana wannan ɗan shekara 2, to sai ta ɗauko shi, ta ce a shekara biyun nan fa ya zama gulaman hafaran, yaro amma fa mai ƙarfin gaɓoɓi. To sai na ɗauko shi na dawo da shi wajen mahaifiyarsa, tunda mun yi wa'adin in an yaye shi zai dawo gida. Ta ce to da na dawo da shi sai na dinga tunanin wace irin magana zan faɗa don a banni in koma da shi. Ka san idan akwai abun wani a wurinka kuma wannan abun ya zama maka sila arziki, to ba za ka so mai wannan abin ya ce ba ni shi ba, domin idan ya karɓa to baka san kuma ya gobanka za ta kasance ba. Dole za ka yi duk dabarun yadda za a yi a bar ma wannan abu. Ta ce to sai na dinga tunanin Yaya za a yi iyayen shi su ban min shi ya sake dawo a wurina? Ta ce to shikenan dai, da na tafi da shi sai na gaya wa babarsa, na ce mata ina ma dai ki ban ni in koma da yaron nan, domin ni ina ji mai tsoron garin nan naku akwai zafi, zai iya kama shi, akwai wato abubuwa dai ta dinga kawowa, kar kaza ya same shi, kar kaza ya same shi, ba kya bani yaron nan in koma da shi ba. Shikenan sai Nana Amina ta ce mata to na yadda ki tafi da shi. Ta ce yawwa, dan garin nan akwai annoba, akwai zazzaɓi, akwai rashin lafiya, haka dai ta ce na yadda ki tafi da shi. To sai Nana Halimatu Sa'diya ta dawo da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajenta. To lokacin da ta dawo da shi, Manzo Allah yana tare da ita a wannan shekara 2 zuwa 3, sai ya fara fita kiwo. Ka taɓa ganin ɗan shekara 3 ya tafi kiwo? Shekara 3 a tafi kiwo? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zama yana fita kiwo tare da yaran gidanta. A gidan akwai Shema'u, wadda alkunya ta ce ake ce mata Shema'u, amma wasu malaman tarihi sun yi saɓani a sunayenta. Wasu sun ce sunanta Anisa, wasu sun ce sunanta Khuzama da dai makamantansu. Amma dai duk abin da muka sani wanda ya shahara a kanta shine sunanta Shema'u. Ita ce take ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayanta, ta rinka taya ta renan shi, tana goya shi a bayanta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita kiwo da shi da yaron nan da yake tare da ita, shine Abdullahi ibn al-Haris. Yace to muna tsaye tare da shi, sai waɗansu mutane suka gangaro inda muke, muna cikin dabbobi. Sai ɗaya ya nuna shi ya ce shi ne? Sai ɗayan ya ce eh shi ne. Sai suka kama Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi wannan yaron yana gani. Sai suka tafi da shi tafiya ba mai nisa ba, suka hau kan wani tsauni. To suna kan wannan tsaunin sai suka kwantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yaron yana gani. Sai maza ya rugo gida kema inda ita na Halimatu Sa'diya take da mijinta. Sai ya gaya musu cewa zaka akil Qurashi, ga ɗan uwan nan nawa ba Qurashi can, waɗansu mutane guda biyu sun kama shi, sun kwantar da shi, sun fasa cikin shi. Nana Halimatu Sadiya sai hankalinta ya tashi, sai ta fito da sauri. Tana fitowa sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gangarowa. To da ta gan shi yana gangarowa, sai ta ga fuskar shi alamun akwai damuwa. Sai ta kama shi, sai ta rungume, ta ce masa me ya same ka? Sai ya ce waɗansu mutane ne su biyu suka zo wajena, ɗaya ya nuna ni ya ce ni ne, ɗayan ya ce eh ni ne. Sai suka fita da ni, suka kwantar da ni akan dutse, suka fasa ƙirjina, suka fito da wani abu ban san ko menene ba. Sai suka maida, suka ɗauko wata tasa da wani ruwa suka wanke, sai suka maida zuciyar suka rufe, suka shafi wajen. Sai ya buɗe mata riga ya ce kin gani? Ita da ya ce kin gani, da ya buɗe ba ta ga komai ba, sai hankalinta ya tashi, ta ce to abinda nake tsoro ya same shi, aljanu sun kama shi. Eh, aljanu sun kama shi. Sai ta taho da shi. To a nan mu fahimci wani abu. Akwai hadisi na Anas wanda Bukhari ya rawaito cewa lokacin da suka zo suka tsaga ƙirjinsa su wa'innan mala'iku, sai suka fito da wata alaƙatun sauda, wata kaman tsokanya baƙa ko jini daskararre. Sai suka ce masa haza hazzu shaytani minka, wannan shine rabon shaiɗan a jikinka, gashi mun fitar maka. A wata ruwaya sai suka zo da wani abu wanda wannan abun shine ake cewa hikima da haƙuri da juriya da kyakkyawan hali, sai suka sa a cikin zuciyar, sai suka rufe. To abinda malamai suke faɗa kuma wanda wannan abun shine mafi kusanci ya zuwa ga fahimta da ganewa, shin da aka ce wannan abin da aka cire wa Annabi shine hazzu shaytani, Da ba a cire ba mai zai faru? Shin rashin tarbiyya da mutum zuciyar shi ta dinga raya mai mummunan abu shine zai same shi yanzu tunda an cire yanzu ba zai samu ba? Sai aka ce to da haka ne ai da mutum ya haifi ɗa zai maza ya tafi da shi asibiti ya ce a mai operation, a buɗe zuciyar shi a wanke dan kan shi ɗan ya shiga cikin shi ko? Da ana wanke zuciya, ai akwai mutanen da za su iya ɗaukar ɗansu duk duniyar da ake zuwa don a mai operation a wanke zuciyar shi ya dawo mutumin kirki, da kowa ya yi. To wannan ruwaya ta cewa an cire wa manzon Allah hazzu shaytani, to ko da ta inganta za mu sallama mata a tsarin malaman hadisi da suka kawo ta, amma za mu ɗauki wancan abin nasira da ta tambaye shi, ya gaya mata abin da ya faru, ya ce suka fitar da wani abu a cikin zuciyata ban san ko meye ba. Shine mafi sauƙi. An shakku sadar, an fitar da wani abu ba a san ko meye ba, kuma sun wanke masa zuciyarsa, wanda wannan zai nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne na musamman. Kuma da yawa ana cewa ita zuciya ba ta ɗaukar a yi mata operation a fasa ta, saboda in an fasa ta ba ta iya ɗaukar ɗinki, saboda naman da yake jikinta wani irin nama ne wanda ya saba da tsokar jiki, za a ga ba iri ɗaya ba ne ba. To amma dai an wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan a abin da malaman hadisi suka tabbatar da kuma abin da malaman sira suka ambata. To da ta ga wannan abin sai take tunanin cewan shedanu ne suka kama shi, har ma take tunanin dalilin samun shedanin mutan gari ne suke mata hasada, irin abin nan da in ɗan kasuwa yana da shago yana ganin yau ana ciniki, gobe ana ciniki, jibi ana ciniki, ‘yan kwanaki idan ya ga cinikin ya janye sai ce abokan kasuwa na ne suka sa mun hannu. To ita ma tun da arzikinta yana zo mata daga Annabi, kuma mutane duk sun gano dalilin arzikinta. To da wannan abin ya faru sai ta ce to tana tunanin mutanen su ne suka sa mata hannu, wani abu ya same shi don a ɗauke shi arzikin da take samu ta rasa saboda hasada. To da ta zo wajen Nana Amina, sai Nana Amina ta ce a'a, ya na ga kun dawo yanzu bayan ke ce kika nemi cewar umbaki shi ki tafi da shi har zuwa wani lokaci, kuma da sauri haka sai ki dawo. Sai ta ce a'a, wallahi na dawo da shi ne kawai saboda ina tsoron kada wani abu ya same shi, na gama dai bari in haƙura in dawo miki da shi. Ta ce a'a, faɗa min gaskiyar abin da ya faru, domin ba zai yi ki ce wannan abin kai tsaye za ki dawo da shi ba, faɗa min. Ta ce na ƙi faɗa, ta nace min, ta nace min, sai na faɗa mata na ce to kin ji, kin ji abin da ya faru. Sai ta ce au, wannan abin da yake baki tsoro? Ta ce to bari ki ji, sanda na ɗau cikin shi ban san na yi ba, amma da yana ciki na sai na dinga jin maganganu, a ce mun kaza, a ce mun kaza, a ce mun kaza. Duk wata sai an zo an gaishe ni an ce na yi ciki da ɗa iri kaza, iri kaza, iri kaza. Kuma ran da nan haife shi, ni da na haihu wani haske na ga ya fita daga gare ni. Kuma bayan haka na rinka jin haniniyar dawakai a cikin wani haske ya lulluɓe shi, har sai da wani lokaci ya zo wannan abin ya yaye. Kuma da yankakken cibi aka haife shi, kuma an haife shi an yi masa shayi, kuma da ya faɗo duniya ya ɗaga hannun shi ya zuwa sama, kuma yana kallon sama. Mutane daga ko'ina suka rinka zuwa don ganin abin da na haifa. Kuma sai da aka nuna mini wato fadoji na Basara na gansu ina nan Makka a zaune. Saboda haka kada ki taɓa tunanin wani abu zai faru a wannan ɗan, wani sha'ani ne babba a tare da shi. Ta ce eh, duk wannan abin da yanzu in na koma da shi, kin ga dai ke wani abu bai same shi a wurin ki ba, in ya koma wani abu ya same shi, da me zan iya biyan wannan ɗan?
Ba ni da yanda zan biya, amma dai a yi haƙuri a karɓa, amma ba dan raina yana son barin shi ba. Kamar da Busiri ya ce, wa kana sawiyan la yumallu minhu sawab, abokin zama ne da ba a iya kosawar zama da shi. Nana Halimatu Sadiya ta dawo gida ranta a ɓace saboda ta bar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma abun mamaki, babu wata ruwaya da ta rawaito cewa bayan ta dawo da shi kuma tsiya ta dawo mata. Ba a samu wannan ba. Wannan arzikin da manzon Allah ya dosana mata, to shikenan haka ta ci gaba tana ɗasar wannan arzikin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ta zauna da shi. To shine a nan sai yake faɗa mana cewa wa ba'daha Halimatu Sa'diyya, bayan Suwaibatul Aslamiyya wadda ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce Halimatu Sa'diyya. Fa zafirat, sai ta rabauta, biddurrati, da lu'ulu'anya. Addurra lu'ulu'u, ko a ce jauhar, ko a ce gwal, asaniya mai haske, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gwal ne mai haske, lu'ulu'i ne mai haske. Nalat bihi khairan, ta samu alheri da sababin manzon Allah. Domin daga alherin da Nana Halimatu Sa'diya ta samu, yau Halimatu Sa'diya nawa ka sani saboda sunan Nana Halimatu Sa'diya? A zamanin Halimatu Sa'diya babu mata da yawa? An san su? Ba a san su ba, dan ba su ɗau manzon Allah ba. Ɗaukar da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya tabbatar da sunanta. Tun daga sanda ta shayar da shi, yau shekara 1400 da wani abu, amma har yau ba a daina ambatanta ba, kuma ba za a daina ambatanta ba ila yawmil qiyamati. An ce kamar yadda in karatu ya kai mu za mu ji, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ganta kuma ya mata kyauta. Wasu sun ce a'a, ba ita ya gani ba, Shema'un nan ya gani lokacin da aka yi yaƙin Hunainu. Da ta zo an kamo ta cikin ribatattun yaƙi, tana zuwa sai ta gan shi, sai ta gane shi. Sai ta ce, "Wannan ne shugabanku?" Aka ce, "To ai ƙanina ne." Sai aka yi zama ƙaninki? Ta ce, "Ai mace ɗaya ce ta shayar da mu, ku bar ni in je wajen shi." Sai ta zo, tana zuwa ta kalla Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce, "Ka gane ni?" Ya ce, "Ban gane ki ba." "Baka gane ni ba?" Ce, "To ai ni ce wance ta wurin wance, lokacin da aka kai ka shayarwa ni nake ɗaukar ka." Ya ce yana gane ki. Sai manzo Allah ya miƙe tsaye, sai ya ɗauki mayafinsa, sai ya shimfiɗa mata, ya ce ta je ta zauna. Ya ce, "Me kike so?" Ta ce, "Kama nan da aka yi a sake ni, kuma dabbobinmu da aka karɓa a bamu." Domin yaƙin Hunainu da aka je aka zo shi, duk mutumin da zai baro gidan shi ya zo yaƙin, ya taho da matarsa da 'ya'yansa da dabbobinsa, har kaza in mutum yana da ita bai batta a gida ba, komunsu suka taho da shi. Wai idan kana ganin duk dukiyarka ce nan, to za ka tsaya yaƙi don ka dawo da ita gida. In ka bari aka ci ku da yaƙi, za a kwashe ma komai. Ashe Allah ne ya tattara wa musulmi ganima. Duk sai da suka je ku aka kame su da mutanensu da 'ya'yansu da dabbobin duka. To kuma sanda aka kawo ita Shema'u, ta zo har an raba ta an ba wani, duk kadarorin an gama rabewa, sannan ta zo ta gan shi. Da manzo Allah ya ganta sai ya ce, "Me take so?" Ta ce a dawo mata da, a sake ta kuma a dawo mata da kayanta. Sai manzo Allah ya ce, "To duk kabilar kiki taro su, danginta kenan." Sai ko ta je ta tattaro kabilar su gaba ɗaya. Suna zuwa sai manzo Allah ya ce, "To ni abin da aka raba aka bani nawa, to nawa kayansu da yake cikin nawa da a dawo musu da shi." To duk sahabbai suka ce, "Mu ma kayansu da yake cikin namu da a dawo musu da shi." So da aka sai aka dawo musu da komai da komansu. Manzo Allah ya ce, "Banda shi ba abin da ke so?" Ta ce, "Ba abin da nake so, ya ishe ni." Sai ta koma gida. A can garinsu ita ba kowa ba ce, amma yanzu da ta zo ta yi musu alfarma, sai ta zama ita ce sarauniyarsu yanzu, domin saboda ita suka zama 'ya'ya, saboda ita suka samu arzikinsu. Saboda aka sai suka koma da ita. To ita fa waccan abokiyar shayarwarsa ce da irin wannan alkhairi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ya yi mata, kuma wannan alherin ya abotake ta a duniya, kuma sai abotake ta a lahira. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama in dai ka yi masa, to zai saka maka. Muɗi'imu bin Adiyin, za mu ji lokacin da manzo Allah ya fita Ta'if, da zai dawo Makka, mutanen Makka suka ce ba zai shiga ba, sai da ya je ya nemi alfarma wurin Muɗi'imu bin Adiyin. Muɗi'imu bin Adiyin ya yadda, ya ce ya zo Makka, ya ce yana shela Muhammadu yana cikin zimmarsa, duk wanda ya taɓa shi ya taɓa. Manzo Allah ya shigo sai da yadda shi sannan ya zauna. To lokacin da aka zo aka yi yaƙin Badar, aka kama wannan mutum 70 ɗin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya damu Muɗi'imu ibn Adiyin yana da rai, yi mun magana akan waɗannan mutanen masu wari, ya ce in sake su, da sai na sake su na saka masa abin da ya mu. Kaga Mudimu ya rasu ko? Manzo Allah ya yi burin da yana nan zai saka masa ko? Kana da tan alahira ba zai saka masa ba? Tunda dai Allah subhanahu wataala ya ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ai Mudimu ibn Adiyin alahira ma sai ya haɗu da wannan abu. Ba nan baya nan muka karanta Abu Lahab ya yi murna an haifa Annabi, murnar rana ɗaya, wannan abin ya amfane shi a lahira ba? To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk abin da kai to zaka samu. To nalar bihi khairan, ta samu alheri da Annabi. Wa ayya khairin, wannan wa ayya khairin matuƙar alkhairi, takidi ne, ta samu alheri, matuƙar alheri. Wani alheri ya ta samu? Su ce min sa'atin, ta samu yalwa. Abinda ake cewa yalwa, ya zama wato babu wani abu da zai taso ma na buƙata sai kana da yanda za ka yi. To da ta ɗau Annabi sai ya zama na babu wata buƙatar da ta zama mata ba za ta iya ba. To kaman haka kai ma yanzu in ka riƙe Annabi, babu buƙatar da za ta taso maka baka iya ta ba. Wa ragadin, kuma ta samu jin daɗi. Ma'anar ragadu shi ma mai daɗi. Inda ganye suke ci, to yanzu da sababin ta ɗauki Annabi ta daina cin ganye. Inda abin da suke ci a baki bai da daɗi, irin abin nan na yara, muna yara wani lokaci a makaratu muke complain cewa abincin da ake bamu tuwo ne miyar kuka kullum, ina ma a canza mana abinci. Baban mu ta kira mu ta ce kai, duk abinci iri ɗaya ne, a nan ne yake da bambanci, amma da ya wuce nan, da ya wuce nan duk iri ɗaya ne. Kaga to ashe ma duk iri ɗaya ne, tunda duk iri ɗaya ne ma mun daina wahala. Ashe duk da ya wuce nan in sun shiga ciki kuma sai muka ga ah, yau akwai in ya shiga markaɗewa yake. A to shikenan, sai muka gano ashe a nan ne. Ku ruba idan ku, idan ko za ku ci ku ruba idan ku, da ya wuce shikenan. To ita ta samu sa'a, ta samu ragad, yalwa, abinci mai daɗi, wa mairi, kuma ta sami wato abin da ake kira da mairu nan na faɗa na ce kwaine, wato ta samu tarin abincin da idan wani ya taso daga gidan shi ya ce bai da abinci za ta auna masa. An gane? Ba wai iya wanda ta samu iya ba buƙatar ta ba ne, a'a, ta samu abincin da wani mutum ba daga gidansa idan yana cikin yunwa to zai zo gidan ya ce ina cikin yunwa, ta bashi abinci. Kai ka san duk mutumin da za ka yi sallama da shi ka ce jiya ba a ci abinci gidana ba, ya ce nemo buhu, ai ka san ya wuce kaka na kayi. Domin mai kaka na kayi ba zai iya baka ba, domin idan ya baka ya ragu ne, shi kuma ya zai a gaba. Ko kuma a'a, za ka zo irin halin da mutane suke ciki a yanzu, kullum sai garin ya waye sannan ake ma iya samun me za a dafa a gida. To ita ta wuce wannan mukamin, ta kai mukamin saboda ta riƙe manzon Allah. Wato a gidanta ake zuwa da buhu a ce ba abinci, ta auna wa mutum. Wannan abun ba shaci faɗi ba ne, haka ne. Kamar yadda nake ta faɗa mana, haka ne. In dai ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallama, to abinci sai ka ba wani, abinci sai ka ba wani. Saboda haka mu yi ƙoƙari matuƙa ya zama na mun riƙe shi da soyayya, mun riƙe shi da girmamawa, ko mun riƙe shi da yi mai yabo, mu ta yaban shi, riƙe shi da yi masa gaisuwa, za mu samu duk wa'innan abubuwa.
Ce aqama fi Sa'ad ibn Bakr, manzo Allah ya zauna a Sa'ad ibn Bakr. Sunan kabilar da manzo Allah ya zauna a cikin ta Banu Sa'ad. Abdul Muttalib da ya tambayi Nana Halimatu Sa'diya ya ce ya sunanki? Yace sunana Halima. Yace ke yan wace kabila ce? Tace ni yan Banu Sa'adin ce. Sai ya ce shikenan komai ya cika. Yace ga Hilmu, ga Sa'adu, ga Muhammadu. Ce ai abu ne ma ya samu. Shi suna yana daga cikin abin da yake da tasiri ga abin da aka yi wa wannan suna. Shi yasa sai na Ali lokacin da Nana Fatima ta haifi Sayyidina Hassan, da ya ɗauko shi ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana murna, sai manzo Allah ya ce ya wani suna zaka sa mai? Yace Harbu, yaƙi kurum, saboda shi ba komai gaban shi sai yaƙi. Saboda haka yana kawo ce wani suna zaka sa mai? Yace Harbu. Manzo Allah ya ce a'a, sunan shi Hassan, sunan shi Hassan. Ce to shikenan. Da aka haihu na biyu ya ce shi ma kama sai ce Harbun da ya Rasulullah. Ya ce a Husainu sunan shi, ma'ana Hassan Hassan babba, Husainu Hassan, Husainu kuma Hassan ƙarami. Sunan ɗaya ne, Hassan da Husainu sunan ɗaya ne. A'a, kawai dai Hassan shi babba, Husainu kuma ƙanin babba, amma duk Hassan ne. Yace to saboda haka shi suna yana da tasiri ga wanda aka yi wa shi. Mutane suna auna sunan waje inda za su zauna. Mazala idan yayi tafiya, in zai sauke zango zai ce ya sunan nan. Idan aka faɗi sunan, ya ji sunan yana da kama da azaba ko yana kama da tsanani ko talauci, sai ce mu tashi mu bar wajen. Sai an je wurin da sunan shi yake da daɗi, sai manzo Allah ya zauna. Wata rana ya aiki wani ya je ya tatso masa nono. Har ya tashi ya ce dawo, ya sunanka? Ya ce sunana As, ma'ana mai saɓo. Sun zala ce a zauna. Ce Rasulullah haka ce a sai dai in canza ma suna. Ya ce a canza mun suna. Sai ce to sunanka ya ishu, yana rayuwa. Ya ce to naka ce to je ka tatso mana nono. To kaga nono ba ana shan shi ba ne dan a rayu, to mai rayuwa ne ya tatso sai a samu rayuwa. To shine manzo Allah zo na fi bani Sa'ad ibn Bakar, a Sa'ad ibn Bakar inda ha a wajenta arba'atal a'awami, shekaru 4, ta jini sa'adaha tana tatsar arzikinsa, ta jini tana ɗasa ko tsinka kaman bishiya idan ta yi ‘ya'ya, to wannan tsinkowar ana kiran shi da haka. To kaman Annabi sallallahu alaihi wasallama wata shuka ce mai arziki ta ko'ina, wadda ita na Halimatu Sadiya kawai hannunta take kamowa kawai ta katso daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya zauna wanda shekara 4 tana tatsar arzikinsa. Wahina shakka sadrahu Jibrilu, yayin da mala'ika Jibrilu ya tsaga kirjinsa, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaga kirjinsa. To a nan abin da ake cewa shakku tsagawa, tsagawa, amma saboda ladabi irin na malamanmu, kaga tsagawa dai ai ba wani abu ba ne ko ce an tsaga kirjinsa, sai su ce a'a, ku ce wahina shaqqa sadrahu Jibrilu, yayin da Jibrilu ya buɗe kirjinsa. Domin budewa ta fi kama da ladabi akan a ce tsagawa ko tsagawa. To kuma sannan duk abin da aka ce an buɗe shi, to idan an rufe shi ba za ka ga illa ba, amma abin da aka ce an tsaga shi to ba zai dawo ba. To shi kuma lokacin da suka buɗe ƙirjin, da ta zo ta ce me ya faru, ya ba ta labari, da ya buɗe rigarsa ba su ga komai ba. Kaga budewa aka kenan, da aka buɗe kuma sai suka rufe. To a wannan lokacin khafar alaihi hadasan, sai ta ji masa tsoron wani abu ya ulu da zai je ya dawo, kada wani abu ya same shi wanda zai je ya dawo ya kai shi ya zuwa ga halaka. Raddatu, sai ta dawo da shi saliman, halin kasancewar shi yana lafiyayye sumul, ila Aminati, ya zuwa ga Nana Amina. To bayan ta dawo da shi wajen Nana Amina, wa kharajat bihi, ita kuma Nana Amina sai ta fita da shi ilal Madinati, ya zuwa Madina. Na'am.
تزور أخوالا له فمرضت راجعة فقبضت ودفنت هناك بالأبواء وهو عمر 6 سنين مع شيء يقدر.
ضابطه ب100 أياما وقيل
Wakila bal arba'atun a awama. To, wa karajar bihi, ta fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ila Madinati, ya zuwa Madina. Tazuru akhwalan lahu, tana ziyartar kawunnansa. Dama na faɗa muku cewa a mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan ya auri Nana Amina, sai mahaifinsa Abdulmuttalib ya tura shi Palestine don ya je ya yi kasuwanci. To a can rashin lafiya ta kama shi, haka dai a dafe-dafe ya ka dawo ya zo Madina ya yi jinya, sai ya yi wafati a nan. To bayan ya yi wafati a nan, ita nan Nana Amina, tunda ta haihu, za ta so ta je ta ga kabarin mijinta. Kamar yadda muka san cewan ko ɗan uwa ne da kai, da a ce ma ya ɓata, gwara a ce ma ya mutu an binne shi waje kaza. Idan ka je ka ga kabarin, to za ka samu sauƙi akan a ce an neme shi an rasa. To kuma dama dangin su ne a wajen, to sai ta fita dan ta ziyarci wannan dangin kuma ta ga raudar da aka binne Sayyidina Abdullahi. To famaridat, sai ta yi rashin lafiya, raji'atan, tana mai dawowa. Lokacin da ta gama ziyarce-ziyarcenta ta dawo, a hanya za ta taho, to sai ta yi rashin lafiya. Wa qubidat, sai aka karɓi ranta. Wa dufinat, aka binne ta hunaka a can bil Abwa, a wurin da ake kira da suna Abuwa. To kun ga irin yadda manzo Allah ya tashi, mahaifinsa ya yi wafati, ita ma kuma gashi ta yi wafati. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa yake faɗa, yake cewa na san babata, kuma lokacin da rashin lafiya ta kama ta, ta ɗauke ni har tana karanta min waɗansu baituka. Manzo Allah yana faɗar waɗannan baitukan har aka ga alamun gidansa kamar ya cika da hawaye saboda yanda yake tuno ita wannan mahaifiyar tashi. To shine aka binne ta Abuwa. Wa huwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, umruhu, shekarunsa a wannan lokacin sittu sinina, shekaru 6. Kaga ga ɗan shekara 6 yakan iya riƙe wani abu na yarinta, musamman shi shekara shidansa da tunaninsa da kwakwalwarsa ba irin na ɗan shekara shidan da ba shi ba ne ba. Kamar yadda yanzu muka faɗi cewa na Halimatu Sadiya ta ce na riƙe shi shekara 2 a wajena, amma yana yin girman da ya saba da girman da yara suke yi. To a wannan lokacin yana ɗan shekara 6, ma a shay'in, tare da wani abu yuqdaruhu da ake ɗan ƙaddara shi, ba wai shekara shidan cas ba, da wani abu bayan shekara 6. Babiduhu, abin da yake dabɗin shi, abin da yake tattare shi, bi mi'atin ayyama, da kwanaki 100, ma'ana yayi shekara 6 da kwana 100 sanda mahaifiyarsa ta yi wafati. Wakila, wasu malamai suka ce bal ba haka ba ne ba, arba'atun a'awama, shekaru 4 ne cas, shekara 4 ne. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya, sai Allah ya kai mu gobe sai mu tashi daga inda muka kwana. Muna fatan Allah subhanahu wa